Wallahi za mu yi tsaye, duk wanda ya yi ba daidai ba, duk wanda ka haɗa baki da ɓarayi a zo ana kashe mutane, wallahi an ka kama shi za mu kashe shi. Duk an kai doka an ka yanke mai shari'a cewa an tabbatar da cewa ya kamata a kashe shi, wallahi muna sa jambiro a kashe shi.
Wani faifan bidiyo mai ɗauke da minti 1 daƙiƙa 30 inda gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris yake bayyana damuwa da ɓacin ransa akan harin 'yan ta'adda da ya yi sanadiyyar mutuwar jami'an 'yan sanda uku a Zogirma da ke Tilli na ƙaramar hukumar mulki ta Bunza. A cikin faifan bidiyo da ya bazu a kafafen sada zumunta da kuma gidajen talabijin, Gwamna Idris ya yi tir da wannan mummunan aiki, yana mai cewa ba za a lamunci aikata ta'addanci ko da yaushe ba a jihar Kebbi. Ya ce wannan lamari abin takaici ne kuma muna jin zafin rasa jaruman jami'anmu da suka sadaukar da rayukansu wajen kare al'umma. Mun ɗauki alƙawalin duk wanda aka kama da hannu a irin wannan aikin ta'addanci za a hukunta shi da hukuncin kisa, kamar yadda dokar majalisar dokokin jihar ta tanada. Gwamnan ya ƙara da cewa gwamnatin jihar Kebbi tana aiki kafaɗa da kafaɗa da hukumomin tsaro domin tabbatar da cewa an kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a jihar, musamman a yankunan da ke fama da barazanar 'yan bindiga da kuma 'yan fashin daji.
Yanzu waɗannan 'yan sandan da aka kashe, kawo su mun kai na hodar su kula da lahiyar a mutane al'umma wannan gari. Amma kawai mutum yana zaune a zo a kira wasu su zo su isko su hau inda suke zaune a kashe su kawai saboda kai kana son a baka wani abu. To muna roƙon Allah shi isan ma iyalin waɗanda da an kashe.
Ya kuma yi kira ga al'ummar jihar da su ba da haɗin kai ta hanyar bayar da sahihan bayanai game da duk wani motsi ko alamu da ke nuni da ayyukan ta'addanci a yankunansu. Wasu mutane da ake zargin 'yan ƙungiyar Lakurawa ne sun kashe jami'an 'yan sanda guda uku a lokacin da suka yi yunƙurin sace fasinjoji a hanyar Zogirma da ke cikin Tilli na ƙaramar hukumar mulki ta Bunza a jihar Kebbi. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kebbi, DSP Nafi'u Abubakar ne ya tabbatar da hakan a cikin wata sanarwa da ya fitar ga manema labarai a birnin Kebbi. Sanarwar ta bayyana cewa a ranar 11 ga watan Yunin wannan shekara da misalin ƙarfe 7 na yamma, an samu rahoton da ke nuna cewa wasu da ake zargin 'yan bindiga ne na ƙungiyar Lakurawa sun bayyana a cikin dajin da ke kan hanyar Zogirma a cikin Tilli a ƙaramar hukumar mulki ta Bunza, inda suka ƙoƙarin yin garkuwa da fasinjoji a cikin wata motar haya. A sakamakon haka ne DPO na Zogirma ya hanzarta tura jami'an tsaro tare da taimakon ƙarin ƙarfi daga rundunar 'yan sanda ta musamman daga birnin Kebbi. Da suka isa wurin, jami'an 'yan sanda sun fafata da 'yan bindigar cikin tsananin musayar wuta. A yayin arangama an kashe wasu daga cikin waɗanda ake zargin 'yan ƙungiyar Lakurawa ne, yayin da wasu suka tsere cikin daji suna ɗauke da raunuka masu tsanani. Sai dai a cikin wannan gumurzu jami'an 'yan sanda uku sun rasa rayukansu.
Wa'anda ka yi kasu bari su ci gaba, in Allah ya yarda asirinsu zai tono. Kuma kamar yadda na faɗa, wallahi za mu yi tsaye, duk wanda ya yi ba daidai ba, duk wanda ka haɗa baki da ɓarayi a zo ana kashe mutane, wallahi an ka kama shi za mu kashe shi. Duk an kai doka an ka yanke mai shari'a cewa an tabbatar da cewa ya kamata a kashe shi, wallahi muna sa jambiro a kashe shi. Mu ba mu yarda ma a ɗauki mutum a kai shi a aje shi gidan yari ba shi shekaru wai yana jiran wai a sa hannu a kashe shi. In an ka kawo mini fayil, wallahi fayil ɗin nan Allah da bai kwana, wallahi zan sa hannu.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kebbi, CP Bello M. Sani, ya bayyana alhini tare da yabawa ƙwarin gwiwa da sadaukarwa da jami'an suka nuna har suka rasa rayukansu. Ya kuma yi addu'a Allah ya ji kansu da rahama. Ya ƙara da cewa rundunar ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Haka kuma ya roƙi jama'a da su kasance masu lura da abin da ke faruwa a kusa da su, tare da bayar da rahoto ga ofishin 'yan sanda mafi kusa da su domin ɗaukar matakin gaggawa. Tuni dai jama'a a yankin suka bayyana damuwa da tsoron yadda rashin tsaro ke ƙara ƙamari a yankunan karkara da ma jihar baki ɗaya.
Yahaya Abubakar, IMS Hausa.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani mayi. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.